Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Duka yau duka gobe shi ke sa bakin ba'auzini yin tawaye. Bayan tsawon lokaci ana janjani, hukumar lura da asibitocin jihar Kano ta yi tsokaci kan batun marigayiya Sha'awa, wacce ta rasa asibiti cikin yanayin da ake zargin sakaci ne da rashin kayan aiki. Har ma kuma hukumar ta ce a yanzu ta dakatar da dukkanin ma'aikatan da suka yi aiki a wannan rana. Waje guda kuma, wata lauyar kare haƙƙin bil'adama ta miƙa wa mata goron gayyata kan su fito jihadi. Waɗansu mahara sun kai farmaki garin Gaya, sun hallaka ɗan sanda guda tare da jikkata waɗansu guda biyu. Wani binciken masana ya gano cewar ashe jarirai da ke ciki ma sukan yi murmushi, musamman ma idan mahaifiyarsu ta gutsira karas. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Hausawa kan ce dai ƙarshen tika tika tik. Biyo bayan abin fallasar nan da ya faru a asibitin Murtala na zargin sakacin ma'aikata da ya sanadin rasuwar wata mata da abin da ke cikinta. Yau dai hukumar lura da asibitocin jihar Kano ta yunƙuro, inda ta ce ta dakatar da dukkanin ma'aikatan da suka yi aiki a wannan rana da abin ya faru, tare da kafa kwamitin ƙwararru wanda zai ɗauki gabaran gano yadda al'amarin ya faru. Hukumar ta ce a shirye take ta ɗauki matakin ladabi kowane iri ne domin magance afkuwar hakan a nan gaba idan har an samu ma'aikatan da laifi. Dr. Suleiman Mudi Hamza shine daraktan harkokin lafiya a hukumar lura da asibitocin jihar Kano. Ya yi wa wakilinmu Yusuf Bala Abdallah ƙarin haske kan wannan ƙadami.
Kwamiti yana kan aiki kuma har ya fara samun sakamako, kuma an fara ɗaukan matakai. Mataki na farko, su jagororin wannan ɓangare da wannan abu ya faru an dakatar da su don a samu a yi bincike mai zurfi a gano bakin zaren. An zaɓo wasu ma'aikata daga cikin asibitin da kuma wajen asibitin, an tura wannan sashe don su ƙarfafa ma ma'aikatan wajen gwiwa su gudanar da aikinsu yadda ya kamata.
Wannan mataki na hukumar lura da asibitocin dai na zuwa ne bayan da wata mai juna biyu, Zainab Abdul, ta yi korafin cewar sakacin ma'aikatan asibitin Murtala ne ya jawo rasuwar 'yar uwarta. Har ma azantawanmu da ita take cewar babban abin da ya bata mamaki da kaduwar zuciya shine yadda aka tabbatar da mutuwar jaririn 'yar uwar tata. Amma duk da haka aka shafe kwanaki ba a yi aiki an cire mata ba. Don haka ta ce sakaci ne ya sanadin rasuwar 'yar uwar tata.
Na ji iji ita kaɗai nake da ita, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Ni ma ina da ciki wata 8, in biyu ne a ciki na har yanzu ɗin nan da nake magana. Na yi kwana wajen 4 ko 5 ina jigila ina asibitin malam. Su suke sassauto da ni, in na shiga ina samun relief da sannan da za su min da ɗan magunguna da za su min. A can nake wuni, ba na iya zaman karɓan makoki. Amma na ji jiki sosai, na yi rashin lafiya har jijjiga na yi. A kashe rai a kan titi, a kama mutum, amma ma'aikacin lafiya shi kuma ya kashe ya sha. Ba wanda yake hukunta shi, ba wanda yake hukunta shi. Ya kamata ya fi kowa sanin darajar rai. A wulaƙanta ka, ƙarshe ai sanadin kisan ka. Kuma wai a ce wai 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 kai imani, wai wai ajali ne, wallahi ba ajali ba ne.
Tuni dai masana shari'a irin su Barista Abba Hikima Fage, lauyan fafutukar kare haƙƙin ɗan adam, ke cewar kundin tsarin mulkin ƙasa ya yi tanadin hukunci ga wanda aka yi wa irin wannan sakaci, don haka ya ce ƙofar kotu a buɗe take.
To duk lokacin da wani asibiti ya zama ya anshi mara lafiya a matsayin wanda zai kula da shi, to akwai nauyi akan cewa lallai sai an kula da wannan mara lafiya, kuma wannan nauyi yana kan asibitin da duka ma'aikatan wannan asibiti daga kan likita zuwa ƙasa. Kuma idan ya zama cewa ba a kula da wannan mara lafiya ba har ya zama cewa sakamakon wannan rashin kulawa ya samu matsala, to za a iya cin tarar wannan asibiti, sannan kuma za a iya hukunta likitoci ko sauran malaman jiya da aka samu da wannan laifi ta hanyoyi guda biyu. A iya zuwa kotu a nemi diya idan ya zama cewa an samu mutuwa ko kuma nakasa, sannan kuma a iya zuwa a kai su wannan likitoci tribunals tasu wanda ake musu hukunci, wanda a nan za a iya goge sunansu daga cikin list ɗin wanda ake da su practicing medicine a Nigeria, sannan kuma za a iya kora su ma daga aikin gabaki ɗaya.
To amma neman haƙƙi irin wannan fa kan ɗauki lokaci, domin sama da shekaru 10 kenan Alhaji Ali Babba ɗan Agundi ya yi ƙarar wani likita mai suna Dr. Shehu Muhammad da ke asibitin Nasarawa a wancan lokaci.
Bisa shi ma zargin sakaci da ya ce an yi masa da ya sanadin rasuwar 'yarsa da ta zo haihuwa. Amma ya ce ya sha gwagwarmaya domin har yanzu da sauran na akaba. Duk da cewar da farko kotun ladabtar da ma'aikatan lafiya ta dakatar da likitan, amma daga baya labarin ya sauya. Har ma yi mana ƙarin haske akan wannan batu, yana mai cewa da farko kotun farko ta yi masa adalci, har ma kuma ya ce gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ma ya yi masa adalci, amma daga bisani dai abubuwa sun taɓarɓare.
A gaskiya shi wannan DG na Health Service Management Board mutumin kirki ne, domin ba zai bari in dai akwai laifi ba zai bari ba. In kuma ba laifi zai faɗi gaskiya. Kuma ko ni a baya da irin wannan DG ɗin ne ma wallahi ba zan je kotun ba.
Ma'ana kana ganin yanzu dai ita wannan za a yi mata adalci?
Ni na tabbata za a yi mata adalci, domin ni kaina na taɓa shi ma ya ce za a yi adalci. Wallahi ban san su ba, ban komai ba, labari na ji a rediyo. Na taɓa DG ɗin na Health Service Management Board don yaron kirki ne, gaskiyar magana.
Barista Amina Umar Hussein lauya ce daga ƙungiyar mata lauyoyi ta duniya, ta ce rashin baiwa mata cikakkiyar dama a ɓangaren lafiya na daga cikin abin da ke kawo irin waɗannan matsaloli. Don haka ta kira mata da su fito jihadi.
Abin da ya kamata mu fara dubawa ba wai zuwa a kai hukumar asibiti ƙara ba, ba wai kuma zuwa a kafa kwamiti shi ya dame mu ba. Ya kamata mata da ƙungiyoyin mata su tashi su gane cewa wannan abun mu ya shafa, kuma wannan abun 'ya'yanmu ya shafa. Mu muke ɗaukan ciki, mu muke raino, mu muke haihuwa. A cikin dukkan waɗannan matakai da mace take takawa kafin a samu al'umma, babu wanda ba ta shan wahala a hannun gwamnati da hannun ma'aikatan lafiya da kuma hannun zamantakewar rayuwa. To rayuwa ba za ta yiwu a haka ba har sai mata mun zo mun fahimci mu wane ne, musamman matan jihar Kano. Duba da cewa jihar Kano jiha ce wadda take 100% ta addinin Musulunci.
Barista Amina Umar Hussein kenan, lauya daga ƙungiyar FIDA a nan jihar Kano. Yanzu dai za mu jira sakamakon wannan kwamiti da kuma irin matakin da za a ɗauka idan har an samu masu laifi. Can kuwa daga garin Ciranci a ƙaramar hukumar Gaya, wasu mutane ne suka afka wa 'yan sanda a yankin, har ta kai sun hallaka ɗan sanda guda tare da illata wasu guda biyu. Wasu shaidun gani da ido ne suka shaida wa Inda Ranka cewar rigima ce ta ɓalle kan ɗiban ganimar wani dutse da aka fasa a yankin. Sai 'yan sanda suka zo domin kwantar da tarzoma, lamarin da ya sa waɗannan mutane suka afka musu.
An ji labarin cewa garin a rufe yake, so amma aka yi releasing din shi hakan akan ya tafi gurin aiki. So cikin ikon Allah da ya je, hanyar a rufe take, amma sun buɗe, wani ya wuce wanda mu ba mu san wane ne ba, amma babba ne a garin. Da ya wuce, yana zuwa zai wuce, sai suka yi wa kanshi da makamai suna dukan shi. Da ya ga alamun sun fi ƙarfin shi, da sai ya ajiye mashin din shi ya gudu. Yana cikin ƙoƙarin gudu ne suna bin sa, suna dukan shi da suna jifan shi, suna dukan shi. Faduwar da ya a lokacin suka cin masa, suka yi ta dukan shi.
Umma Kabiru ita ce mahaifiyar Muhammadu Nura, ɗan sandan da ya rasa ransa a bakin aiki. Ta ce lafiya kalau suka yi sallama da ɗan nata ya fita aiki neman halal, amma sai baƙin labarin rasuwarsa ta samu. Don haka ta ce Allah yana gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaro na sunansa Muhammadu Nura, ya tafi aiki, aikin ɗan sanda yake. An kawo shi an kashe shi. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa bakin wahalar sa kenan, Allah ya sa can tafi shi kuma Allah ya saka masa.
SP Abdullahi Haruna shine kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano. Na tuntuɓe shi don jin matsayinsa akan wannan batu. Sai dai ya ce zai kira, kuma wataƙila har yanzu bai kammala tattara bayanai akan batun ba. To daga kotun majistiri mai lamba 35 da ke Noman Silan kuma, mai shari'a Huda Haruna ce ta aike da wata mata gidan wakafi bayan da aka tuhume ta da kuza wani yaro tafasasshen ruwa akan robar abinci. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayanin da ma ƙarin wasu labaran daga kotu.
'Yan sanda sun gurfanar da Maryam Haruna Rimin Auzunawa bisa kunshin tuhumar samar da munar rauni, inda lawyer gwamnati mai gabatar da kara Barista Safiya Yalwati Yahaya ta roƙi kotu a karanto wadda ake tuhuma, inda kuma jami'in kotun Garba Uba ya karanto mata, amma nan take ta musanta. Ana da zarginta da kuza Ahmed Ino Rimin Auzunawa ruwan zafi, kuma ake zargin ya saɓule jikinsa, inda ake zargin ya ɓata mata da wani falas roba na abinci. Layan wadda ake tuhuma Barista TM Idoma ya roƙi kotu a bashi beli, kotu kuma ta ki amincewa, ta kuma aike da ita zuwa gidan gyaran hali har ranar 5 ga watan 10 domin sake gabatar da ita.
Kotu.
Daga kotun Masiri mai lamba 58 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aminu Gabari, wani mutum ne mai suna Isyaku Sani Danja ya ƙara Haruna Abdulmumini bisa zarginsa da ɓata masa suna, inda ya ce Haruna ya ce ya shiga ɗakinsa ya binne masa wasu layu da kuma wani magani, kuma hakan ya sa mutane suna jifansa da ƙananan maganganu. Tun da fara dai Haruna Abdulmumini shine ya ƙara Isyaku Sani akan ya je ɗakinsa ya ajiye wasu layu da wani magani, hakan ya sa ya yi ƙararsa a kotun majistare da ke Gezawa. A zaman kotun na yau, lauyan mai ƙara Barista Badiha ta bayyana ƙorafinsu, inda lauyan wanda ake ƙara Barista Nura Aminu Hausawa suka shaida kotu cewar kotun baya ta sami Isyaku da laifin har ma ta yanke masa hukunci na biyan tara. Ita kuma lauyan Isyaku Barista Badiha ta musanta, ta ce ai kotun baya wanki Isyaku ta yi. Daga ƙarshe kotu ta sanya ranar 17 ga watan 10 domin a kawo mata kwafin shari'a da aka yi a kotun baya.
To an gaishe ka baka noma. Masararo, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Hausawa kan ce baki ya san abin da zai faɗa, amma bai san abin da za a mayar masa ba. Idan mai sauraro bai manta ba, a makon jiya ne ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumar Rano da Bunkure da Kibiya ya yi ƙuduri kan batun marigayiya Ummu Kulsum da ɗan Cana ya hallaka ta har gida, inda ya nemi tsoma bakin majalisar. Kuma tun a wancan lokaci ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Kumbotso a zauren majalisar, Honorable Manir Babba Ɗan Agundi, ya soki lamirin ƙudurin bisa la'akari da cewar Oda 9 ta dokokin majalisa ta hana gabatar da ƙuduri kan duk wani abu da yake gaban shari'a. Sai dai daga bisani wasu sun yi amfani da damar inda suke ganin baikin shi Honorable Manir Babba Ɗan Agundi bisa wancan mataki. Sai dai yayin da muka yi kacibis da shi a wajen aikin buɗe caji ofis da ya samar a unguwar yankin Sabuwar Gandu, Honorable Manir Babba Ɗan Agundi ya bayyana cewar a matsayinsa na mai kishin al'ummar Kano ya san ɓata lokaci ne kawai miƙa wani ƙuduri irin wannan gaban majalisa, domin babu wata hikima a ciki illa yi wa kai tonan silili, la'akari da abubuwan da suka faru kan wancan batu. Ya kuma ce to shin me ma ake tsammanin majalisa za ta yi a kai? Inda ya ce shi kansa mai gabatar da ƙudurin ya san ba a kai wa majalisa ƙuduri kan abin da ke gaban kotu. Ga ƙarin haske.
Domin dokarmu ta majalisar tarayya, wato wadda ake cewa Order 9 Rule 1 Sub Rule 5, ta hana mu duk abin da kotu ta shiga magana, majalisar tarayya ba ta da iko ta shiga cikin wannan magana, domin gwamnatin jihar Kano da 'yan sanda sun ɗau mataki na bin hakkin wannan baiwar Allah da Allah ya karɓi ranta ta hannun wannan mutum. Saboda haka bai kamata i kawo wannan magana majalisar tarayya ba, siyasa ce kawai ya kawo ta domin ya ɓata gwamnatin jihar Kano, ya ɓata 'yan sandan jihar Kano a kan wannan abu.
Honorable Manir Babba Ɗan Agundi kenan, ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Kumbotso a nan Kano. To nan kuma wani binciken masana ne ke bayyana cewar ashe jarirai ma kan yi murmushi tun a ciki, musamman ma idan iyayensu suka ci karas. Ga ƙarin bayani daga bakin wakilinmu Yusuf Bala Abdallah.
Haka na binciken ya ƙara da cewa kamar yadda aka bayyana cewar yaran kan yi murmushi sa'ilin da iyayensu suka ci karas. Binciken ya gano cewar yaran kuma kan yi fushi musamman ma a lokacin da iyayen nasu suka ci dinkin ko yaɗiya ko salak. Cibiyar bincike ta Jami'ar Durham da ke Birtaniya ce ta binciko wannan yanayi. Kuma binciken dai shine na farko da aka yi wanda kuma aka fito da waɗannan abubuwa. Tare gabatar da gamsassun hujjoji, an kuma ɗauki wannan bincike ta hanyar amfani da na'urar ɗaukar hoto na cikin uwa wanda zai nuna tayin da ke cikin nata. Sannan kuma bayan dogon yin nazari da ɗaukar tsawon lokaci ana gabatar da wannan bincike, an sanya na'ura wacce za ta ɗauko a lokacin wacce za ta ɗauki hoto a lokacin da 'yan tayin ke yin murmushi ko kuma yin fushi. An kuma gabatar da binciken ne akan mata masu juna biyu fiye da 100 tare da jariran da ke cikin cikin nasu a can ƙasar ta Birtaniya, inda aka baiwa mata masu juna biyu 35 ƙwayoyi da ke ɗauke da sinadarin karas, sai kuma 34 waɗanda aka baiwa ƙwayoyi da ke ɗauke da sinadarin ganyayyaki, a inda aka bar guda 30 ba tare da an ba su komai ba. Masu binciken dai bayan gabatar da binciken nasu sun wallafa sakamakon rahotannin binciken nasu wadda aka wallafa a mujallun kimiyya na ƙasar Birtaniya da ma sauran ƙasashe. A ƙarshe dai binciken ya tabbatar da cewar nau'in abincin da iyaye ke ci musamman a lokacin da suke da juna biyu na taimakawa bunƙasar 'yan tayin da ke cikinsu, sannan kuma su ma kan ci wannan abinci a matsayin abin da suke rayuwa da shi, kamar yadda jagoran bincike Ransland Najad ya bayyana.
To.
To an gaishe ka Yusuf, masu juna biyu kuma sai a yi ta cin karas domin 'yan tayin cikin kusurin murmushi. Kamar mai sallama ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Hassan Ismail, wanda mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano ke buƙatar naira 750,000 domin yi masa aiki, ya ce ba shi da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta wata mai suna Furera Yahaya, wacce ita ma mahukuntan asibiti ke buƙatar naira 200,000 domin yi mata aiki bisa wata lalura ta gadon baya da take damunta. Danginta sun ce ba su da hali, da haka suke roƙon ku bayan Allah taimaka a ceto rayuwarsu. Haka kuma muna kiran Bello Haya mai neman naira 35,000 na aikin idanu, da kuma Mustapha Abdulkadir da ke neman naira 45,000 kuɗin aikin mafitsara, sai kuma Furera Abdulkadir Yunus wacce take neman cikon naira 40,000. Dukkaninsu idan sun ji sai su garzayo a gobe da misalin ƙarfe 12 na rana. Matashin ɗan kasuwar nan, shugaban ƙungiyar masu fataucin fatu da kiraga ta ƙasa, ya ji kokensu ya kuma share musu hawaye. Ubangiji ya masa sakayya da gidan aljanna, ya albarkaci zuri'arsa, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidansa. Haka kuma wani bawan Allah ya aiko da tallafin naira 5,000 ya ce a taimaka wa marasa lafiya. Sakonka ya iso, Ubangiji ma sakayya da gidan aljanna, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanka. Kamar sallama ya kwamitin maulidin gidan Alhaji Sani Sa'idu Kofar Waika suna farin cikin gayyatar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa maulidin fiyayyen halitta wanda za a yi ranar Talata 1 ga watan Rabi'u Awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1444, wanda ya daidai da 27 ga watan da muke ciki, a ƙofar gidan Alhaji Sani Sa'idu Ƙofar Waika, layin Malam na Asuba, ƙarƙashin jagorancin Imam Sheikh Abdullahi Sheikh Awais Limanci da Sheikh Malam Abdullahi Sheikh Muhammad Sa'id da Sheikh Malam Hafiz Dawanau da Sheikh Malam Sami Dorayi Babba da Sheikh Dr. Lawi Shehu Atiku da Sheikh Malam Ubala Adakawa da Sheikh Malam Nazifa Alkarmawi da kuma Halifa Malam Kamil Sheikh Abdulhamid Yalo da sauran malamai da sha'irai masu yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe, a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, sai kuma Aminu Bello da ya sa idanu. Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sadan da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Freedom, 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 freedom.